Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Haɗeja Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita plaza ɗan sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta waɗannan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ƙari mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. A makon da ya gabata mun yi magana akan me ka sani dangane da abin da ya shafi wato masturbation ko zinar hannu ko nikahil yadi. A wannan mako mai albarka, insha Allah, za mu yi bayani akan abin da ya shafi athariha, wato gurbi ko kufai ko wata matsala da za ta bawa mutum, namiji ko mace, wanda ya daina aikata istimna'i. Shi ma yana da ɗimbin yawa gaskiya, sai dai mu takaita biiznillahi ta'ala. Wato athariha, wato kufai ko gurbi ko kuma matsalar da za ta bar wa mutum, za ta haifar wa mutum, ko da a ce ya riga daina, in bai nemi magani ya amfani da shi ba, ya sha kuma sannan ya ji tsoron Allah, ya tuba, wato taubatun nasuha. Al'athar zahira alifun, wato kamar na kasa abun ne zuwa gida biyu zuwa uku in ban manta ba. Za mu dai abin da ya sawwaka, wato kamar section A, athari zahira wal malmusa, akwai abubuwa wanda suke bayyanannu ƙarara, wal malmusa, da abun da kuma wanda zaka iya taɓa shi ka shafa, ma'ana wanda zaka iya jinsa a jikinka. Al'ajaz jinsi, wato kamar idan an ce athari zahira wal malmusa, shine kamar ajazul jinsi, kamar gajiya ko kasawar wato al'auran namiji ko kuma farjin mace. Shine kaga kamar alƙazaf. Idan an ce ƙazaf, bi ma'ana saurin kawowa, mutum ya kasa daɗewa a iyalinsa. Da'aful intisab, bi ma'ana mutum ya rasa ƙarfin da zai iya biya wa iyalansa buƙata. Faƙadanin shahawa, mutum ya rasa ma sha'awar gabaki ɗaya, namiji ko mace. Yunsabu kathir min al-mutakhassisina tanaqus al-qudurat al-jinsiyya lirrijali, wato ana danganta ma'ana wa'annan abubuwa da muka yi bayanin su a baya bayan nan, kamar sur'atul qazaf, kamar da'aful intisab, kamar faqadan shahawa, wato ana dangana su ko ana danganta su tanaqud quduratul jinsiyya, wanda suke tanaqus quduratul jinsiyya, wanda suke tauye wato damar da al'auran namiji take da shi, min haisu quwwatul intisab, ta yadda mutum zai iya gamsar da iyalansa, Ba zai iya ba inda ya riga ya tsinci kansa aikata wannan istimna'i. Wa adami marratul jima', wato da kuma rashin maimaita wannan jima'in. Kamar yaya? Mutum ba zai iya jiwa iyalinsa sau uku, sau huɗu a dare ɗaya ba. Wasu ra'atul qazaf, mutum da ya fara sai ga yayi releasing ya kawo. Wa kadhalika marrat usbu'iyyan, wani lokacin za a ga mutum yayi sau ɗaya sai ya kai sati bai ƙara yi ba. Aw maratan wahida, ko kuma sau ɗaya zai yi sai ga wani sai kusa ma sati 2 bai kusanci iyalinsa ba. To qallas raghabatu fil jima', zai karantar da shi wannan masturbation ɗin duk yana da wannan illolin, wanda kuma zai karanta masa kwaɗayin aikata wannan menene jima'i. Wa adami istimna'i bihi zukur, da kuma rashin wato jin daɗi ta ɓangaren menene, namiji ba zai ji daɗin wannan jima'in da zai da iyalinsa ba. Wal inath, haka su ma matan. Ila ifrati, zuwa wato kwaɗayi fi marasa ta'adatu sirriya yawan matsalan, sai ga mutum ko da ya je ya ma'amalanci matarsa, ko da mijinta ya ma'amalance ta, ba za ta iya jin daɗin wannan jima'in ba, shi ma ba zai ji daɗin wannan jima'in ba har sai ya je ya aikata wannan istimna'i, wa iyaz billah. Ga waɗannan abubuwan su ne ake magana a kai akan athari zahira wal malmusa. Kun ga duk sun tattaro wannan abun. Wa hadha al-ajaz, wannan gazawar ko kasawar, qalla yabdu, baya bayuwa ko malhuzan lishabab, baya bayuwa zuwa matasa kawai. Shi yasa na gaya muku shi wannan matsalar, idan mutum bai yi maganinta ba, idan ya yi aure matsaloli suna nan fa. Wa huwa fi utqun shababihi, wato ba ta bayyana irin waɗannan matsalolin ba za su bayyana a matsayinsa na saurayi mai ƙarfi a jika ba. Illa annahu, sai dai wannan kuma abin yana afkuwa ne ma'a taqaddumus sinni, yayin da shekarun mutum suka gabata. Shi yasa wasu matsalolin mutum matashi zai iya ci karo ko budurwa za ta iya cin karo da su kafin ta yi aure, wasu bayan an yi aure, wasu kuma sai shekaru sun ja, kamar yadda wannan bayanin yake gaba yake tattaunawa a kai. Tabda wa hadhihi al-a'rad, wato wa'annan matsaloli za su riƙa bijirowa ne, za su fara bijirowa ne fi zahar, bi ma'ana kamar matsalar baya kuma a bayyane, shay'an fa shay'an, wani abu da wani abu. Daga wannan matsalar ta kauce sai wannan matsalar ta biyo baya. Kam hum lirrijali wan nisa, nawa ko kuma sau da yawa wato maza da mata, alladhina yu'anuna min hadhihi al-athar al-yawm, wanda suke kokawa daga wannan matsalar da take faruwa ta yau da gobe. Gaskiya wannan bayanin yana da matuƙar muhimmanci mutum ya tsaya ya saurare shi da kunnen basira. Kuma ni shaida ne, mutane da yawa kullum, ba ta YouTube ɗin ba, ba WhatsApp ba, ba kiran waya ba, inda ba a tsammani, min haisu la yahtasib, ana kira akan wannan matsala. Wa kam alladhina batat hayatihim zawjiyya ghayra sa'ida, kuma nawa ne waɗanda suke waye gari suke kwana rayuwarsu ta auratayya wacce ba a jin daɗin zamantakewar, kawai ana dai zama ne. Wa taradduduhum, kuma suna taraddadi ala iyadatin takhsisa asbaha amran mu'taqidan. Za su je su kai wa likita ziyara abin da ya shafi wannan matsalar, ni ba na jin daɗin mijina, ko kuma ba na jin daɗin matata. Ma'ana za su dai je su samu likitan gani wanda ya ƙware akan abin da ya shafi al'auran namiji ko kuma mace. Sabida me? Li mu'alajati mashakilihim jinsiyya, domin ya warware masu wannan matsala da ta shafi wato al'aura. Na'am, inna min al-muhzin haqqan, lalle yana daga abin da yake na baƙin ciki ƙwarai da gaske, anna fi'at minan nasi, sau da yawa ko kuma lalle wasu ɓangarorin mutane, wal azwaj, da ma'aurata, batat, suna kwana, ta taraddad al-yawm al iyadati tibbiya, wato ka kai kawo cewa ya kamata su je su ga likita, li mu'alajati mashakil ajaz jinsi, domin me? Su samu lafiya Su samu magani akan matsalarsu da ta shafi wato al'aura. Abin da ke faruwa kenan da mazanmu har da mata. Wa min mukhtalafi anwa'ihi, da kuma mabambantan wasu nau'uka, illa annahu, sai dai cewa shi, wa min al-mu'lim, yana daga abin da yake mai zafi, aksar, mafi yawa, anna na'lamu anna nisbata aliya min hadhihi al-a'da'i hum fi a'mar ash-shababi. Za mu ga cewa mafi raɗaɗi, mafi takaici, mafi matsala shine muna ganin cewa mafi rinjayen mutane wanda suke dangantaka da wannan matsala, wato tsawon shekarunsu kamar matasa ne. Fi salasiyat, za ga kamar a ce 1/3, wal arba'iyat, da kuma 1/4, bi ma'ana maza da mata. Wa hadha ma tu'akkiduhu, wannan shine wanda yake ƙarfafa ahdath dirasa, yake ƙarfafa min gwiwa cewa lallai in ci gaba da bincike akan zaƙulo wannan illolin wannan abu na wato masturbation, allati qamat biha ba'da shirikatin muntajja, wanda matasa maza da mata suka tsaya akan aikata wannan, suka yi tarayya wajen aikata wannan wato matsala ta masturbation. Watan mulahazata an nisbatin kabira jiddan, wato cewa bincike ya tabbata akan lalle wannan dalili ne minar rijal, daga maza da yawa suna aikata wannan, wala siyama musamman fi marahil madhkura, musamman wato mataki ko shekarun da muka ambata a baya. Yu'anuna al-yawm, yanzu kuma suna kuka, suna kawo ƙorafi, min athari da'afil jinsi, dangane da wa'annan abubuwan da muka gaya muku na raunin al'aura, na ƙanƙancewar gaba, na fitar ruwa, na ƙarancin maniyyi, na abin da ya shafi iya baiwa matarsa haƙƙinta yadda ya kamata. Wa anna mu'zam, lalle mafi girma, ha'ula'i, wa'annan mutane, yudfa'una amwal, suna ba da menene? Suna ba da kuɗi za'ila ala aqaqir, suna shan magungunan bature na ƙwaya don su sha su samu kuzarin da za su iya biya iyalansu buƙata, wa ilajati, da kuma magunguna tuzidu, wanda za su daɗa masu, wa tanshiɗu ƙuduratin jinsiya, su samu dama da nishaɗi da sha'awar iya biya iyalansu buƙata. Hatta wa an anfaqu amwalan ta'ila ala hadhihi al-aqaqir wa ghayra muqtathirina biha li hadhihi al-aqaqir min athar as-salbiyya ala sihhatihim fi mustaqbal qarib. Wato wannan magungunan da suke sha gaskiya magunguna ne masu haɗari a lafiyarsu nan gaba, saboda duk mutumin da ya saba shan magani, kamar dai ma'aikaci ko magini ya saba cewa sai ya sha wani ƙwaya don ya samu ƙarfin wannan aiki, to ba wani aiki da zai yi ko na ficika ba tare da ya sha wannan magani ba. To haka mai wanda ya saba da wannan aikata shan magani kafin ya je wa iyalinsa, to ba abin da zai iya wa iyalinsa ya aikata wannan abu. To shi kuma wannan abun jini yake bi, idan ya riga ya daskarar da jininka, ya zama jini da tsoka a jikinka, to ba yadda za a ka iya biya iyalanka buƙata face sai ka je ka yi wannan abu. Shi kuma wannan abun za kana jin daɗi, kana jin daɗi. Akwai age ɗin da, bi ma'ana akwai shekarun da mutum zai kai ba zai iya me masa aiki ba. Kun ga an samu matsala. Haka su ma mata akwai nasu wanda suke shaye-shaye. Idan mace ta zamanto ba ta da wannan matsala, in ma Allah ya sa ta afka cikin wannan musibar, ta samu, ta nemi magani, ta samu lafiya, kuma ta yi tuba, taubatun nasuha, alhamdulillah. To wallahi iya kankana kaɗai da gwanda da abarba da kwakwa da aya, ta yi blending ɗinsu, ta markaɗa, ta sa a firij, tana sa zuma tana sha, wallahi summa tallahi, da safe ko bayan sallar asar, haba, Allah dai ya ƙara lafiya. Ɗaya mace ba ta da wannan matsala ta masturbation, in kuma ta samu ta nema kanta lafiya, ta nema kanta magani, in Allah ya yarda duk wata matsala ta sanyi da wata bacteria da zai haifar mata, ta samu ta yi covering ɗinsa, to ba ruwanta ma da wani zancen shaye-shaye, sha wancan, sha wancan na ƙara ni'ima, na waye, na waye, na turawan nan. In Allah ya yarda ta haɗa, ta yi wannan haɗin na gaya muku na kwakwa da waye ne, bi iznillah ta'ala za ta jiyar da iyalinta, wato mai gidanta, abin da za su daɗe suna jin daɗin junansu da ƙaunar junansu. Wannan shine a taƙaice. Kawai dai magani a gonar yaro ne.
Allah dai ya samu dace. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ƙara shirye mu da mu da wato matasan mu maza da mata da abkawa wannan masifa ta masturbation. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya da yalwar arziki. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen zarar mun dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.